Ina ma'abota bibiya da neman fahimtar yadda siyasar duniya, tattalin arziki da kuma tsaro ke gudana a salon shugabanci daban-daban cikin wannan duniya tamu? Ku sha kurminku, don kuwa tashar BATV ta ƙirƙiro muku da wani sabon shiri mai suna Ina Muka Dosa. Shiri ne wanda zai riƙa tattaunawa da masana a fannoni daban-daban kan abin da ya shafi siyasar duniya, tattalin arziki da kuma tsaro, don baiwa masu kallon mu daman samun ingantaccen ilimi da sahihan bayanai.
To, wannan shine al'amarin da ya shafi tsaro a bincike da ake kai a yanzu.
Lokacin da aka samu matsala shine lokacin da aka zo aka ce al'adar kudancin Najeriya da al'adar arewacin Najeriya ba daidai ba ne, addinin su ba daidai ba ne, yanayin su ba daidai ba ne. Sai aka zo aka ce a taru guri guda, a tsaya kan harka ta shari'a guda ɗaya.
Ake kira wai Cold War a Hausa, irin dan menene zan kira Cold War da shi, siyasan ƙasa, yaƙin da ke tsakanina da kai, ko kuma menene, raini tsakanin sa'a da sa'a. To, sai ya nemi ya taba ita kanta United Nation.
Sannan kuma shi wannan veto power din a cikin charter na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ba su wannan daman. Ba wai ƙarara ya fito ya ce suna da veto power ba ne, a'a.
A ƙasar Amurka ƙasa ce wacce take ta ginu akan tsari na presidential system of government, wato wanda yake shugaban ƙasa mai cikakken iko.
To kuma kaga dama yadda ake zaɓen shugaba shine wanda suka san halin da ƙasa take ciki, wanda suka san gobe, suka san yau, su ne za su iya zaɓen da masu ilimi wanda za su iya zaɓen wadda ya dace ya yi shugabanci a ƙasa, wanda mu ga inda muke, su kuma da suke dan ƙofar da mu akan demokradiyyar ga yadda suke nasu da wani.
Don haka ku kasance da BATV, tashar ku ta musamman, a kowace Laraba da misalin ƙarfe 8:30 na dare. BATV, jagaba saura na.